Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 69. Nur ya san Nur husband material ne sosai, and tunda har ya furta yana son ta, to lalle fa da gaske son nata yake yi. Shi kuma zai yi bakin kokarin shi wajen ganin ita ma Mimi ta so shi, ko dan saboda abotar da ke tsakanin shi da shi. Da dare ya dialing number ɗinta, praying Allah ya sa ta ɗauka, sai kuma gashi ta ɗauka ɗin. Ya lankwasa muryar shi in a pleading tone ya ce mata, "Love, I'm sorry." Shiru ta, bata amsa mishi ba. Shi kuma ya sake cewa, "Aisha." A hankali ta ce, "Mhm." Ya ce, "I'm sorry for kissing you. Na san I should have done that, amma ba laifina ba ne. You can't control myself. I'm sorry." Ajiyar zuciya ya ji ta sauke. Ita ba ma wannan ne damuwarta ba. Kai tsaye ta ce, "Wace ce ita?" Ya ce, "Mom ɗinta, friend ɗin mommy ne." And kasa ƙarasawa ya yi shiru yana tunanin yadda zai yi mata bayani. Jin ya yi shiru ta ce, "And," a hankali ya ci gaba, "tana so na sosai, amma believe me, I never love her. In fact, na tsane ta." Dan ɗaura fuska ta kamar yana ganin ta ce, "I don't believe that. Baka son ta shine kake bata daman bin ka har flat ɗinka?" Tana rufe baki ya ce, "Wallahi da gaske nake miki Aisha, bana son ta. Ko da ta shiga flat ɗin nawa, explaining mata na yi cewa ni ke nake so kuma ke ce zan aura. Dan Allah ki yi haƙuri mana, please. You are the only person that matter to me and I love you, only you." Shiru ta yi, bata ce komai ba. Shi kuma ya sake ce mata ya ce, "Love, please." Ajiyar zuciya ta ƙara saki before saying, "Ni dai wallahi ta sake zuwa inda kake ban yafi ba, and I mean it." Ya saki wani murmushi yana cewa, "Ba za ma ta sake zuwa ba, believe me, I love you." Shiru ta sake kafin ya ce, "Say love, say you love me too mana, please. I want to hear that." Dan turo baki ta yi kafin ta ce, "I love you too." Tun kafin ta rufe baki ya shiga blowing mata kisses ta cikin wayar yana cewa, "Thank you, thank you, thank you so so very much, baby, thank you." Tun daga wannan rana masoyan suka shirya abinsu, soyayya kuma sai sake ƙarfi yake a tsakaninsu ta yanda ba sa iya complete 2 days ba tare da ganin juna ba. Abin har mamaki yake bata yanda yake jin son take jin son shi a kowane lungu da saƙo na zuciyarta. Kullum yana kan hanyar zuwa ganinta, don kullum sai ta fara shiga college ya ganta kafin ya wuce hospital. Zuwa yanzu a ta student daidai ne ɗaiɗai ne ba su san irin soyayyan da ke tsakaninsu ba. A ɗaya ɓangaren kuma shirye-shiryen council suke yi sosai, don few months ya rage musu su fara. Kowa ya mai da hankali matuƙa wajen karatu saboda ya yi passing. Especially specialist aka ɗauko ta fannoni daban-daban suke musu extra lesson kullum a cikin college ɗin kan duk wani abu da ya shafi council exam, tun daga kan theory har zuwa kan practical. Sosai kuma suka mai da hankalinsu suna koyon. Wannan dalilin yasa har weekend suna zuwa suna shiga school saboda lesson ɗin da suke yi. A ɓangaren shirye-shiryen bikin su, nan ma ba a cewa komai, don both ɓangarorin na ta shiri sosai na bikin da bai fi saura 4 weeks ba yanzu. Su mommy sun gama haɗa lefe, lokaci kaɗai suke jira su ɗauka su kai wajen Waziri, da ya ce har ita momin yake so su zo, wai da akwai maganar da zai yi da ita. A ɓangaren bride and groom kuwa, za a iya cewa ba wani shiri da suke, don ita tana fama da karatu, exam ɗinta da ke sake approaching, yayin da shi kuma ya mai da hankali sosai wajen ganin ta yi passing exam ɗin nata. Har extra lesson yake yi musu ita da Bili kan duk wani abu da ya shige musu duhu. Sosai kuma suke fahimta, don da gaske ya iya koyarwa. Wani lokaci har class ɗin nasu yake zuwa yana koyar da su wani abu during weekend haka, saboda ya taimaka wa Nur da shi ma duk wani attention ɗin shi ya dawo gare su. Yau ma kamar kullum, bayan sun gama lesson da ya yi musu ofis ɗin shi, Bili ta yi sallama da shi ta fita. Ita kuma Aisha na zaune tana kallon shi, ganin ya zuba mata ido ya kasa cewa komai. Turo baki ta yi ta rufe fuska da hannayenta ta ce, "Ni ka daina kallo na." Dan murmushi ya saki yana shafa gashin kanshi ya ce mata, "Gobe za mu je Gombe." Buɗe idon ta yi da sauri tana kallon shi. Lokaci ɗaya ta kwaɓa fuska kamar za ta sa mishi kuka ta ce, "Partner, ni ma ina so in je, please." Girgiza kai ya shiga yi yana cewa, "Ki yi focusing kan exam ɗinki dan Allah." Tun bai rufe baki ba ta maƙe kafaɗa tana turo baki ta ce, "Ni dai I want to follow you, please." Kama hannunta yayi ya dawo da ita kusa da shi ta zauna, yana facing ɗinta ya ce, "Kin ga fa ba ni kaɗai zan je ba, tare da su mommy za mu je. Kuma ba daddy ya ce ki bari ki gama exam ɗinki ba?" Baki ta sake turowa ta ce, "To shine kai zaka je ka bar ni?" Ya ce, "Ai ba jimawa za mu yi ba, love, believe me." Ba ɗan.
Dan Waziri kanshi ya ce na nemi yana neman mu ba, da ba zan iya zuwa in ƙyale ki a nan ba, ke ma kin sani. Kallon shi kawai take yi, hawaye na ciko idanunta, ta dora kanta shoulder ɗin shi tana riƙe da hannun shi tace, "I'm going to miss you." Shafa kanta yayi ya ce, "Ni ma I will miss you, amma ko kwana 2 ba zan yi ba, zan dawo, trust me." Kai kawai ta gyaɗa mishi tana sake lafewa a jikin shi. Hannu ya kai ya ɗago ta daga jikin nashi saboda wasu abubuwa da suka fara kai kawo cikin jinin jikin shi. Ya shiga goge mata tears ɗinta ya ce, "To yaushe za mu je ki kayan naki?" Makala faɗa ta yi alamun ba za ta je ba. Ya ce, "To gidanki fa, shi ma ba za ki je ɗin ki gani ba?" Sake makala kafaɗa ta yi tana wani turo baki. Bobby da ke ta kallon ta with adoration lumshe ido yayi tare da matsawa yayi pecking forehead ɗinta. Kafin ya ɗago yana riƙe da hannayenta ya ce, "I love you so much." Murmushi ta saki ita ma da wet face lip ɗinta ta ce, "I love you too." Kan kallon dimple ɗinta yayi kafin ya kai fingers ɗin shi a ɗora both dimple ɗin nata yana kallon tsakiyar idanunta ya ce, "Su ma ina son su sosai." Murmushi ta ƙara saki, dimple ɗin ya sake fitowa, bai san time ɗin da ya lumshe ido ya sake pecking cheek ɗin nata ba. He loves this girl to the core. Yana jin santa a duk wani numfashi da ya shaka a doron ƙasa, soyayyarta a cikin jinin jikin shi yake. Washe gari da safe suka ɗauki hanyar Gombe su uku, Momi, Bobi sai Anti Sumi. Sai suka fara tsayawa Police Academy Wudil wajen sab, sannan suka wuce Gombe. Lokacin da suka isa was around 12. Bayan sun isa gidan Waziri yasa aka fito da kayan da su ma mota guda aka yi musu suka shiga da su falon shi. Sai da ya gama ganin uban kayan sannan ya ce da Momi, "Kun yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka da alkhairi, amma ba na so ku sake yin komai kan harkar bikin nan. Duk wani abu da ya saura tun daga kan sadaki har zuwa duk wani abu da za a yi spending lokacin biki, ni na ɗauki nauyin shi. Kai ma Attahiru, ban yadda ka sake yin komai ba, ni da kaina zan yi maka duk abin da ya kama in Allah ya nuna mana." Cike da farin ciki Momi ta ce, "Muna godiya Baffa, Allah ya saka da aljanna." Waziri ya ce, "Amin. Maganar kai lefe kuma na yi magana da baffanninka, da kansu za su ɗauki kayan su kai wa Lamido, don haka ba sai mata sun shiga lamarin ba." Nan ma godiya suke sake yi. Bobi ji yayi ya rasa inda zai sa kanshi saboda farin ciki. Wato dai zumunci ba ƙaramin abu ba ne a rayuwa. Duniya mutum baya da tamkar yan uwan shi, shi yasa no matter the situation ba za ka taɓa jin an ce wane ya canza yan uwa ba. Dan uwanka dole dan uwanka ne, komai rigimar kada za ku yi da bai dai ba zai canza wannan suna ba. Shi yasa ake so mutum ya kasance mai juriya da kuma haƙuri da ƴan uwan shi. Allah ka ba mu ikon riƙe zumunci har ƙarshen rayuwar mu. Bayan sun ɗan nisa Waziri ya sake cewa, "Sai kuma magana ta biyu da nake so mu yi." Momi ce ta ce, "Muna sauraron ka." Waziri ya gyara zama tare da mai da duba ga Anti Sumi ya kira sunanta, "Sumayya." A hankali ta ce, "Na'am." Ya ce, "Kina da masaniyar zuwan tsohon mijinki wajena kan batun mai da auren ku?" Girgiza kai Anti Sumi ta yi alamar a'a. Waziri ya ce, "To ya zo nan ya same ni tare da wani kawun shi, ya sanar da ni duk abin da suka faru a tsakaninku, ya kuma bani haƙuri tare da neman alfarma in roƙa masa ke ma ki amince ki koma ɗakin ki. Na ce masa ba zan yanke hukunci ba sai na fara jin ta bakin ku, don haka ku je ku yi shawara a tsakaninku. Idan kun amince ta koma, alhamdulillahi, idan kuma ba ku amince ba, ba wanda zai yi mata dole." Gaba ɗaya shiru suka yi tamkar ba su ji abin da ya ce ba. Mami ce ta fara breaking silence ɗin da cewa, "Ni dai ta ɓangare na ba ni da matsala da haka, domin mahaifiyar shi har gida ta zo ta nemi gafarar mu kuma muka yafe mata. Don haka in dai ta ga za ta koma ɗin, ni ma zan fi kowa hakan son hakan, don saboda zuri'a da ke tsakanin su." Ya kai Waziri ya shiga ya ce, "Wannan haka yake. Kai kuma Attahir, menene shawarar ka kan haka?" Dan murmusawa yayi yana shafa kanshi ya ce, "Baffa, ni ma in dai ta amince shikenan." Da mamaki Anti Sumi ta juya tana kallon shi, jin ya ce ya amince, kamar dai ba Bobi da har sim card yake canza mata saboda Ismail din ba. Lalle Bobi ya canza sosai ba kaɗan ba. Ta tabbata da a da ne aka yi mishi wannan tambayar, kan shi tsaye zai ce bai amince ba, amma wai shine da cewa in ta amince shi kenan. Lalle wonder shall never end. Har gobe bata daina mamakin sudancin nan nashi ba. Ta fuskanci tun da ya fara son Lamido zuwa haɗuwa da Waziri ya sauya daga Bobi mai kafiya da taurin zuciya da taurin kai kuma da riko zuwa Bobi mai sauƙi da kuma sanyin hali kan abubuwa da dama, ciki har da yafiya da kuma mancewa da tarin laifukan mutum da tunawa da alkhairinsa komai kankantar shi. Ganin ta yi shiru ta kasa cewa komai, Waziri ya sake kiran sunanta, ta amsa kanta a ƙasa, duk bata san ma amsar da ya kamata ta bashi ba. Shi Ismail din ma na me zai wani zo har wajen Waziri ba tare da ya fara magana da ita ya ji ta bakinta ba? Waziri ya ce, "Na baki nan da sati 2 ki yi tunani akai. Idan kin amince sai a haɗa auren naki da na ɗan uwanki a ɗaura rana Rauna rana ɗaya. Ba tare da ta ɗauko kanta ba ta ce, "Na amince baffa, Allah ya sa haka shine yafi alkhairi." Cike da farin ciki Waziri ya ce, "Amin, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya." Duk suka amsa da amin. Daga nan kuma suka shiga cikin gidan don su huta kafin gobe kuma su sake ɗaukan hanya su koma Kanon Dabo. Kamar yadda Waziri ya faɗa, baffannin Bobi su huɗu tare da shi Wazirin na biyar suka je suka kai lefen wa Lamido, inda shi ma ya karɓa tare da sauran uncles ɗinta. Farin ciki sosai suka yi da ganin uban kayan, kowa yana "Allah ya san barka." Daga nan kuma suka tsaye da biki bayan sati 4 da gama council exam ɗinsu. Sosai su Waziri suka yi na'am da ranar, saboda ita kanta amaryar ba ta da buƙatar hutawa kafin lokacin bikin nata. Duk da Lamido ya so haɗa bikin da na Hamma Najib, amma hakan ba mai yiwuwa ba ne saboda wani special assignment da aka tura shi a Cameroon and ba zai gama ba sai bayan shekara ɗaya. Wannan dalilin yasa dole suka bar nashi bikin har zuwa lokacin da zai dawo. Shi kuma Bobby tun da ya matsa lallai so yake a yi nashi, sai a fara yin nashi kafin zuwan na Najib ɗin. Lokacin da labarin sa ranar ya iske Bobby, sai da ya ji ba daɗi. Yanzu bayan duk wannan jiran da ya yi, so suke ƙara cinye wani month bayan exam ɗin sannan a yi bikin. San ba ji daɗin wannan 4 weeks ɗin ba. Shi da za su gane ma da dawo da bikin suka yi ya dawo one month, one month ɗin, amma ba su sake ƙara mishi another month a kai ba. Yana zaune ofis ɗin shi tun ɗazu sai jujjuya maganar yake yana jin haushi kamar ta san halin da yake ciki. Sai ga kiranta ya shigo. Ɗaukan wayan yayi tare da relaxing kan kujera, yayi answering call ɗin ba tare da ya ce komai ba. A ɗaya ɓangaren Lamido na jin yayi picking, ta wani kashe murya ta ce, "Partner na." Dan turo baki yayi exactly yanda take tura mishi nata bakin, ya ce, "Stop calling me that." Ware ido ta yi da mamaki ta ce, "Why? What happened?" Sake marere cewa yayi kamar zai sa mata kuka ya ce, "Wai baki ji ma abin da ke faruwa ba?" Dan rasa yadda kai ta yi ita ma kamar yana ganin ta, tace, "Me ya faru?" Tun bata rufe baki ba ya ce, "2 months, saboda Allah wani hutawa ake so ki yi har na tsawon one month bayan kammala exam? Ya kamata a ji tausayi na mana." Sai da ta bari ya gama hakilan shi sannan ta saki wani murmushi ta ce, tana cewa, "Partner, it is just 4 weeks ba, before you know it za ka ga har lokacin ya zo." Girgiza kai kawai yake yana dafa head ɗin shi alamar he won't understand. Ita kuma jin bai ce komai ba ta sake lankwasa murya ta ce, "Sati 4 ai kamar yau ne." Bata karasa ba ya katse ta da faɗin, "Idan kika sake da sake kira min 4 weeks ɗin nan, zaki ga other side of me wallahi. A tunanin ki 4 weeks ɗin kamar 4 days ne yake?" Dan daura fuskanta ta yi tana turo baki ta ce, "Ni dai ka yi haƙuri, ai ba ni na sa maka biki ba, zaka wuce a kaina." Shiru yayi kamar ba zai sake magana ba ya ce, "Haka kika ce?" With full confidence ɗinta ta ce, "Yes." Ya ce, "Okay then." Sai kuma ya dakata ya shiga sakin murmushi yana shafa gemu zuwa sajen fuskan shi. Murya can ƙasa ya ce, "Don't worry, my time will soon back, and yes, ya kamata ki samu enough hutu sosai for what you are about to face." Dan daura fuska ta yi tana mazurai ta ce, "What are you insinuating?" Yana ci gaba da shafa uban gashin kanshi ya ce, "Nothing, oh, it is nothing." Shiru ta yi tana tura turan baki sai ka ce ganin ta yake. Shi kuma har yanzu bai daina smiling ba, bai sake cewa, "Kullum ina ce zaki ga other side of me, baki taba gani ba ko? To a wannan ranar zaki ga the real definition of my other side." Tun kafin ya rufe baki ta ce, "Ba na so." Ya ce, "Ba dai ni kike ce min it is just 4 weeks ba? Zaki ga it is just 4 weeks. Duk ranar da kika shigo hannuna, a ranar zaki gane Attahir nake ba Furufuroto ko Dr. Bobi ba." Ya karasa magana da wani killer smile a fuskar shi. Yadda yake magana kadai sai it all, domin duk wanda ya ga how she is talking yana lumshe ido zai gane da mace ne yake waya. Kawai bakin cikin da yake na ƙara mishi one month duk yayi disappearing saboda tunawa da wani abu da yayi. Hakan kuma yasa yake ta sakin murmushi yana shafa kai kamar wani sabon kamu. Alhaji ya Indo kuwa jikinta ba ƙaramin sanyi yayi da wannan kalamin nashi ba. Ta lura ba dama these days wani sabon iskanci yake ji da shi. Haka zai yi ta ɓaro mata magana yana sa ta jin kunya, shi kuma ko a jikin shi. Ita ba ma ta taɓa sanin there is this side of him ba sai yanzu. Duk ya wani dawo mai ɗabi'un yan iska, shi yasa yake bata tsoro ma. Jin yadda ta yi ɗif kamar bata jin shi ya sake realizing yana limshe ido kafin ya ce, "Baby." Banza ta yi mishi tana turo baki kamar yana gabanta. Ya sake cewa, "Partner." Still ta tanka shi kawai sai ya saki murmushi yana girgiza kai ya ce mata, "Duk wannan abun fa love wasa nake maki."
Ke baki san wasa bane? Murguda baki tai tana sake ɗinke fuska ta ce, "Ba wani wasa. Allah idan ka ci gaba da tsokana na, fasawa zan yi." Bobby ya ɗan ware ido yana sake murmusawa ya ce, "Baby, idan kika fasa kuma ai mutuwa zan yi." Ta ce, "To ka daina tsokana na ni dai." Tun kafin ta rufe baki ya ce, "Na bari, ban ƙara, believe me." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Shikenan." Ajiyar zuciya shi ma ya sauke tare da limshe ido yana sake relaxing kan seat ɗin shi ya ce, "I love you and I can't wait to marry you." Masu sauraro, duka duka anan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.